Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Wallahi sai na koma babbar ma'aikata. Idan kuwa ba haka ba, kowa sai ya ji a jikin shi. Wai ofisoshi sun cika. Ofisoshi sun cika. Za a duba. Idan ya matsa kuma fa, ai za a samu waje.
Ni wallahi bai isa ya rena min hankali ba. Daga faɗan gaskiya?
A'a Zainab, ba na so Umar Hashim ya ji abin da ya faru tsakaninki da Nazir.
To in ya ji sai me? Gaskiya ce me ya kai shi ofis ɗin? Ai da bai je ofis ɗinta ba, ba za a faɗa mashi hakan ba. An hana shi fa shiga ofis ɗinta ba tun yanzu ba.
Kin ga tunda ya riga da ya shiga, ai ya shiga.
Gaskiya ce fa, dole a faɗe ta domin wannan magana a gaban Umar Hashim aka yi ta. Ni fa cewa ne duk wanda ya san ya ɗau wayar ta ya maido mata wayarta.
Kin ga tunda har shi ma ya bar wannan maganan, a yi haƙuri, a bari komai ya wuce.
Ba damuwa, kawai mu je mu ci gaba da aikinmu.
Ranka ya daɗe, kana ganin mutanen nan idan da hali ba za a tura musu miliyan 50 ɗin nan ba?
A'a Baɗaji, mun yi magana da malam. Ya ce ka a basu ko sisi. Ana ci gaba da addu'a.
Kana ganin rashin basu kuɗin ba zai iya haifar da wata matsala ba?
Baɗaji, hujjojin da malam ya faɗa min akan addu'ar da ake yi, na gamsu da su. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa addu'a usaiful mu'min. Ita addu'a takobi ce ta mumini, wanda in dai ana yin ta to insha Allah za a samu nasara.
Ta Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi dan alfarman Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amma abin ne akwai rikitarwa sosai.
Ba ma ƙarami ba.
Ya Aliyu, ina so in ji hankalinka akan wannan kuɗin da za a baka. Kar ka ga cewa kuɗin mahaifinmu ne kai abin da bai dace ba. Ka yi ƙoƙari ka riƙe amana kuma ka yi komai a bisa gaskiya tsakaninka da Allah.
Karki da Hajara, wannan ba matsala ba ce ba, ai na san me nake yi.
Ai ni ma na san ka san me kake yi, kawai dai tunatarwa ce saboda tarin dukiya ba ƙaramin abu ba ne.
Wannan gaskiya ne Hajara, amma idan ba riƙe dukiyar mahaifinmu ba da kyau, to tawa zan riƙe? In na bar dukiyar nan ta lalacewa, ai kamar kaina na yi wa, tunda mu ne magadan dukiyar nan.
Haka ne kuma.
To don haka Hajara ma ki ma daina wannan tunanin, ba ma wannan maganar.
To shikenan, insha Allah idan na gama haɗa komai zan sanar da Daɗi, in ya so sai ka zo ka karɓa.
Shikenan ƙanwata, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Solari, mu je. Yar uwa rabin jiki.
To shikenan, Allah ya kiyaye hanya.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so ba.
Gaskiya Solari ko wannan yarinya Hajara fa ta ɗaure ni da jijiyoyin jikina fa gaba ɗaya na rasa ya abin yake.
Kai da Allah gafara can, ka kwantar da hankalinka. In banda abunka, mu da muka riga muka zauna a gidan nan daram da kafar mu, to me zai dame ka?
Haba Solari, kai baka ji irin kalaman da yarinyar take faɗa ba?
Ni wallahi matsala ta da kai saurin karaya. Da Allah ka daina nuna irin wannan abun da Allah.
Solari, ka fi kowa sani fa wannan abin da muke yi a rashin farin wata ne fa tauraro yake yin haske.
Kai Aliyu, saurara ka ji abin da zan gaya ma. Ina so ka sani cewa kwanciyar mage muke yi da shirin ɗaukar ran ɓera a gidan mai girma Matawalle. Don haka kada ka taɓa bari a gane cewar kai farar kura ce mai fatar akuya.
Kaga Solari, duk fa na san da irin wannan abubuwan, duk na san da haka.
Aliyu kenan. Ina so ka sani cewa maganar fa kuɗi ake yi, amma ka zo kana neman kwafsa a mutane. Ya kamata fa ka san abin da kake yi.
Ina jin ka, me kake so ka faɗa min?
A oga, ina mai baka haƙuri ne game da abin da ya faru tsakaninmu. Ka yafe mu.
Ka je kai tsaye akan maganar da kai so ka faɗa min.
Wato mai gida, ina so ka taimaka min ne da yadda za mu kama Alba da Usha.
Kai, dakata, ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Usha da Alba ba ƙananan kifayen ne da za ka watsa musu fatsa ko koma ka kama su ba. Ka yi hankali da kanka, lura da kyau. Don haka ka jira lokacin da ya dace, amma ba wannan lokacin ba. Ina jin ka.
To Malam Ali, ina jin ka.
Mun tattauna da Hajara. Ta ce in ta gama tattara komai za ta kai wa Daɗi. In ya so sai ya duba ya gani, in ya so sai a cire kuɗin sai a bani.
To masha Allah, hakan ma ai yayi. Sai dai ina so in ɗan ja hankalinka akan ita amana. Duk da wannan kuɗi da za a baka kuɗi ne na mahaifinka, to amma kuma amana ce a gare ka. Allah subhanahu wata'ala baya son cin amana. Saboda haka ina so in ƙara tunatar da kai cewa duk mutumin da ya ci amana a ranar lahira za a umarce shi ya shiga cikin wutar jahannama ya ɗauko wannan amanar da ya ci a duniya. Sai ya je ya ɗauko ta, ya zo dab da fitowa, wannan amana za ta suɓuce ta ƙara koma cikin wannan wuta ta jahannama.
Sannan a ƙara umartarsa a ce ya koma ya je ya ɗauko ta. To kaga kuwa amana ba ƙaramar abar a kula ba ce ba. Duk da wannan kuɗi na mahaifinka ne, lallai sun zama amana a wurinka. Saboda haka ina maka fatan alheri, Ubangiji Allah ya sa a kiyaye.
To shikenan, ba damuwa. Dama na ga kwana biyu ne ba mu shigo mun gaisa ba. Na ce ya kamata mu zo mu gaisa.
Hakan ma yayi. To salamu alaikum. Na gode. A gaishe da mutanen gidan.
Za su ji.
Eh.
Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Sannu ranke daɗe.
Yawa Zainab.
Gani na zo.
Yawa, wannan fayil ɗin zaki kai wa Karima? Ki ce mata an gama haɗa komai.
To.
Gobe da safen Allah yadda za a bata kuɗin sai ta je ta siyo kayan.
To insha Allah na baki lafiya.
Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah. Malamin Sabi'u mai rukiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi. Wannan jawabi da zan yi ma bayan Allah wanda Allah ke jarabta da masiwa ta ciwon jinnu baƙin iska. Allah ya kawo waraka, Allah ya kawo sauƙi. Ciwon duniya in ba na asibiti ba, na baƙin iska. Wannan jawabi da nake yi, idan mai baƙin iska yana nan yana kallo na a yanzu haka, idan ya kalla in dai akwai iska, baƙin iska cikin jikin shi, zai ji faɗuwar gaba ko zanzana ko ya yi wani ƙara ko ya faɗi, saboda ya ga abin da ke tada mai hankali, saboda iskan ya san kowane ne. Kuma haka Allah ya halicce ni, ban koya ba, ba a koya mana ba, haka Allah yake yin al'amuran shi. Sannan in Allah ya yarda, idan kana fama da masifa cikin jikinka, jarabtawa ta rayuwa, wanda ko a tura ma ko ka gada, jikinka yana ɗaukar ciwo, kai baka san kowane irin ciwo ba ne, to da farin kana iya zuwa likita asibiti a duba ka. Idan an ga ciwo ama magani. Idan ba ga ciwo kuma ka ɗauki wannan lambai ka kira ni ka bani sunanka nan take. Akwai abin sadaka wanda zaka ba da a take, za a gaya maka in akwai ciwo na iska zai zo take a gaya maka nan wurin wuri kaza wuri kaza da naka na cikin jikinka yana ma ciwo, ko kuma a wuri kaza wuri kaza ne iska yake zamne a jikinka. Kenan idan Allah ya sa an tabbatar da iska ne, sai kai ƙoƙari ka je wajen wani bawan Allah wanda ka yarda shi, ba dole sai ni ba. In Allah ya sauke ma mai magani ne na bakin iska na kirki ne, sai ma magani. Wanda ke ƙasar waje, wanda nesa sake, su da ƙasa ake musu, a take da ƙasa za a yi ma magani a raba ka da bakin iska. Wanda kuma ke konan cikin gari kake, muna cikin gari guda, ta waya za a cire ma iska take in Allah ya so yarda. Da ka kira aka ce maka ga abin da ke da kwai na iska yana cikin jiki, riƙe wuri kaza, da ka riƙe na wurin za iskan da kanshi zai bayani. Aka yi in gama wani aka yi in na gado ne shi zai gai labarin da zai gai, ku kaɗai kuka san shi, sai Allah, ne ban san shi ba. Haka Allah ke yi al'amarin shi. Sannan idan ka ɗauki lamba aka ce maka Malam Sabi'u ne, sai ka ce mai maganin shaidanu shi kaɗai. Ni ba haɗa aiki na da wani aiki, maganin baƙin iska ne kaɗai ake yi.
Sunana Aliyu Haidar Abu Anwar, shugaban cibiyar Ɗan Ghana Herbal and Islamic Health Center daga jihar Ashanti da ke ƙasar Ghana. Wannan cibiya ta Ɗan Ghana Cibiya ce da take bincike a cikin littattafan magabata don gano ingantattun magunguna, musamman waɗanda suka fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bata tsaya a nan ba, wurin bincike cikin Alƙur'ani mai girma tare da wasu ayoyi waɗanda suka yi bayani akan yadda ake harhaɗa magunguna, musamman abin da ya shafi matsalan ciwon ƙoda, ciwon hanta, ciwon sanyi, farin sanyi, jan sanyi, ko shuɗin sanyi ko baƙin sanyi, ko abin da ya shafi matsalar syphilis wanda yake riƙe bayan ɗan adam, ko abin da ya shafi wato matsalan gonorrhea, ko abin da ya shafi matsalan infection, ko abin da ya shafi matsalan ciwon aljannai, ko abin da ya shafi matsalan sihiri, ko matsalan maita, ko abin da ya shafi wato namijin dare wanda yake hana mata haihuwa da kuma wanda yake hana mata wato yin aure, ko abin da ya shafi matsalar low sperm daga ɗa namiji, ko abin da ya shafi wato matsalan hawan jini, ko matsalan ciwon sukari, ko abin da ya shafi wato matsalar gangar jikin ɗan adam gaba ɗaya da ruhin ɗan adam. Ko da baka san me yake damun ka ba, wannan cibiya tana dubawa ta gano wannan matsalar taka ta kuma baka magani a kanta. Wannan cibiya ta shigo cikin wato wannan ƙasa ta Najeriya, inda muka fi sansani a nan cikin garin Kano, titin Sabuwar Gandu wanda ya tafi Ɗan Maliki, saman benen Emirate Chemist, ko kuma birnin Kaduna inda muke a nan Kwanan Lami, Tudun Wada, Kwanan Lami, Annur Plaza, saman benen Annur Plaza, shago mai lamba 10. Ga waɗanda wato suke jihohin da ba mu da ofisoshi ko ƙasashen da wannan cibiya bata isa gare su ba, muna iya aika musu da saƙon magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Allah sarki Malam Umar Hashim, irin wannan ɗawainiya da kake yi da mu, Allah ya saka ma da alheri.
Amin. Ai baba, ba komai. Kamar yadda Jibrin yake ɗa a wurinki, ni ma ɗa ne a wurinki. Wannan yaran da suke ƙannensa, ni ma ƙannena ne. Kuma sannan ita rayuwar duniya, duk mutumin da Allah ya riga ya halitta, to akwai ƙaddara wadda Allah ya lanƙaya a kansa. Saboda haka kowa da irin ƙaddararsa. Kawai abin da nake so shine ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu Jibrin zai dawo.
Allah sarki Malam Umar. Ai tun da wannan lamari ya faru da Jibrin, muka shiga tashin hankali wanda a duniyan nan ba mu taɓa shiga irinsa ba. Gaba ɗaya Bauchi ya ƙaurace mana, ni da ‘'yar uwarsa. Ba ma samun nutsuwa.
Kamar yadda na gaya miki cewa jarabawa ce a kansa. Amma addu'ar iyaye tana da tasiri, tana da mahimmanci akan 'ya'ya.
Gaskiya ne.
Ki ci gaba da yi masa addu'a. Insha Allahu komai ya kusa wucewa.
Ai, ai addu'a ina ta yi. Kaga tun mutuwan mahaifinsa, dama shi yake ɗawainiya da mu a cikin gidan nan. Shi yasa tun da abin nan ya faru da ni da ‘'yar uwarsa ba ma bacci. Kullum tashi cikin dare muna ta addu'a Allah ya bayyana mana shi.
Ba komai, Allah zai bayyana shi insha Allahu.
Ni yanzu babban tashin hankali na ma shi ne, anya ba su kashe shi ba ma?
A'a, ba na tunanin haka gaskiya. Saboda inda sun kashe shi ba za su dinga takura mana cewa sai mun ba su kuɗi lokaci zuwa lokaci ba. Saboda suna yawan kira akan cewa lallai sai mun ba su kuɗaɗe akan shi.
Ai ni yanzu an ce suna kashe mutum kuma sannan su karɓi kuɗin fansa ba tare da mutum ya sani ba. Su zo su yi ta buga mutum waya suna karɓar kuɗi. Shi ne nake tsoro.
Ki yi haƙuri. Insha Allahu yana raye.
Allah ya sa.
Kuma ita rayuwa duk ɗan adam mumuni sai Allah ya jarabce shi.
Gaskiya ne.
Kuma ita wannan jarabawa za ta zama kamar jarabawa ce a makaranta. Za ka ci jarabawar ko ba za ka ci jarabawar ba. Idan kai haƙuri shine to ka ci jarabawar. Idan kuma mutum bai haƙuri ba, to tabbas wannan jarabawar bai ci ta ba. Dan dama za a gwada ka ne a ga za ka yi haƙurin ko ba za ka yi haƙurin ba, shi ma wani ɓangare ne na ibada.
Gaskiya ne. Allah Ubangiji ya sa mu cinye jarrabawa.
Insha Allah za a cinye. Kuma kamar yadda na gaya miki ana ta addu'a. Ke ma kuma ki ci gaba da dagewa da addu'a. Cikin hukuncin Ubangiji insha Allah Allah zai bayyana shi.
Sha Allahu addu'a muna nan muna yi ba kuma za a fasa ba har Allah ya bayyana shi. Kai kuma wannan ɗawainiya da kake mana, Ubangiji Allah ya saka ma da alheri.
Amin.
Allah ya raba ka da duniya lafiya.
Amin amin.
Allah ya kare ka daga sharri duk wani sharri.
Amin amin. Ina Mahmud ne ban gan shi ba.
Mun gode. Ni na aike shi.
To ga wannan. Insha Allah zan sa a kawo shinkafa, sannan bayan haka in akwai wata buƙata ko ma menene ko da ban zo ba insha Allah sai a turo dan aiki.
Allah ya saka ma da alheri. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Amin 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 amin. Babu komai. Babu komai, ni zan koma.
To bari in zo in rako ka ko?
A'a, ba sai kin raka ni ba. Ki zaman ki kawai.
To ikon Allah, to mun gode.
Yawa.
Allah ya biya ka, Allah ya kare ka.
Amin.
Mun gode. Kin ga abin arzikin da wannan bawan Allah Malam Umar Hashim yake mana ko?
Wallahi ko Umma, ai babu abin da za mu ce masa da mu ce Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya bashi masu yi masa.
Hai. Amin. Amin, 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 amin. Allah ya sa abincin aljanna ne.
Amin ya Allah Umma.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Kai.
A wannan mara Umma, wani ɗan amana ne zaka samu wanda zai maka irin wannan abu?
Kin gani? Ai na Allah baya karewa fa a duniya.
Wallahi.
Na Allah baya karewa. Tashi ki ɗauke su ki shigar da su ɗaki.
To Umma.
Kai.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Hello? Eh, lissafin da ke haɗawa yanzu ya cika daidai. Kawai abin da muke jira shine an gama haɗa kayan za a tura a ɗauka insha Allah. To na gode. Yawa.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Izzar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imanin ka taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV, wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Assalamu alaikum. Suna na Gamu, ma'ana ƙanan Hassan da Husaini. Ɗan Barna shi ma inkiyata ne. Rahama ta Ubangiji ce ta sa muka gaji wannan magani na HIV ƙarƙashin kakanmu Sarkin Aska Abdallah, wanda ke garin Katsina a halin yanzu. Maganin HIV ya tara kamanni, sannan maganin HIV suna ya tara, amma duka aikinsa ya bambanta. Mutum ba zai sani ba har sai ya karɓe shi. Akwai masu magani, akwai 'yan magani. Har ma daga cikin 'yan maganin ne wasu sukan amfani da lokaci ƙalilan, sukan ƙayyade wa mutum mai cutar HIV, suna cewa wai har ma zai warke. Su kuma masu cutar sun sa hanzari da sauri a zuciyarsu ganin sun warke. Wasu 'yan maganin suna amfani da wannan chemical ɗin ne wajen baiwa mara lafiya mai cutar HIV, yana amfani da shi. Wasu suna amfani da na ruwansa, wasu kuma suna amfani da na garinsa ne. Amfanin wannan chemical ɗin a jikin mutum, in har suka bai mutum, in ya je asibiti a ranar, likita ya auna, ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 yana komawa kuma zai same ta. Kuma laulayin da take sashi da kwantarwa da take sashi a jikinsa ba fa za ta daina ba. To maganinmu duka ba irinsa ba ne ba. Idan muka baka maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, cikin yardar Allah har ka ƙara rayuwarka, Ba ka ƙara zuwa a gwada a ganta ba ko ka ƙara ganin ta kwantar da kai ko kuma hasali ma a ce an ganta a jikinka. Cikin hukuncin Allah. Tuntuni maganin yake korar cutar daga jikin mutum ta ƙone ta zama tarihi. Yadda Allah Ubangiji ya yarda da wannan maganin wajen cutar sikila yake aiki a jikin mai ita, in har mai cutar ya yi amfani da shi zai sha mamaki. Domin namiji ko mace, yaro ko babba ko ma'aurata waɗanda suke ɗauke da cutar kuma suke gudun haifar yaro mai ita. Allah cikin ikonsa suka yi amfani da shi baya barin cutar ta yi nasara a jikinsu. Cikin hanzari maganin yake latsa jininsu, cutar sikila ta ƙone daga jikinsu da yardar Allah. ₦5,000 ne kacal abin sadaka nasa.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya, muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno,
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Giwa.
A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki, muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Waɗanda suke can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Islamic medicine, cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su, mata da maza suna
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne Masturbation Cleanser Kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da, nan za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi, a nan Abobo number 2, nan gidan Sarkin Aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare, bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allah.
Welcome to a unique place where body and mind will find real solace. An ideal place for relaxation and escape from daily routines. Fully furnished air-conditioned rooms along with the utmost comfort of our guests. A A sweet escape from a busy lifestyle. Luxury close to nature. Rayhan Hotels, Plot 27/28 of Zaria Road, Kano.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ranka ya daɗe, akwai matsala.
Matsala kuma?
Wallahi baban gida ne da Haruna suke faɗa can wajen aikin tun ɗazu.
Ina sojan ma'aiki yake?
Baya wajen.
To ganin zuwa.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba.
Haka aka yi.
Ga zahiri kana gani.
Lalle yaran nan sun dama mana koko da giya.
Ai na gaya ma wannan lissafin ka ce ba mai yiwuwa ba ne ba. To gashi abin da ya kasance. Gudun hakan kasancewarsa ne yasa na gaya maka haka. Kai burinka kawai duk inda muka je mani mani mani, ga abin da ka jawo mana.
Duk ba wannan lissafin ake ba. Duk yacce aka yi wannan ba lissafin yaran nan ba ne, sai dai a karanta musu.
To na rantse da tsarkin da ya halicci rana da wata da su da wanda ya tsara musu wannan lissafin. Allah babu wanda zai tsira daga hannunmu. Ina gaya ma.
Yanzu menene abin yi? Dole sai mun san inda za mu gano yaran nan. Kuma za su fuskanci mummunan hukunci don dukkaninsu ba wanda zan bari. Na rantse da Ubangiji duk sai na kashe su.
Ruwa, ruwa, ruwa. Dan na ji bayananku, kuma a cikin bayananku na fuskanci cewa hassada ta shiga a ciki. To abin da nake so ku sani shine ita hassada ba ɗabi'ar musulmin ƙwarai ba ce. Hassada ɗabi'a ce ta shaiɗanu. Saboda duk mutumin da kaga yana yin hassada, to lalle wannan mutumin ya zama shaiɗani a cikin mutane. Domin shi kansa shaiɗan hassada ce ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya la'ance shi. Bayan ya la'ance shi kuma ya kore shi daga gidan aljanna. Domin ku lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu, Ya umarci mala'iku su je su yi masa sujada, suka je suka yi masa sujada, amma shaiɗan sai ya ƙi. Kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Baqara, inda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafiri. Da ya umarci mala'iku suka je suka yi wa Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu sujada, shi shaiɗan sai ya ƙi yin sujada. Dalilin da ya sa ya kasance a cikin kafirai kenan. To kun ga wannan ya nuna ƙarara yanda shi Iblis ya nuna hassada ga Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Sai Allah Subhanahu wata'ala ya tambayi shaiɗan ya ce, me yasa baka yi wa Annabi Adamu sujada ba? Sai shaiɗan ya buɗe baki ya ce, ta yaya ni da aka halicce ni da wuta, shi kuma da aka halicce shi da yamɓu, ma'ana ƙasa kenan, kuma ni zan je in yi masa sujada? Wannan shine dalilin da yasa ya ƙi wa Annabi Adamu sujada. Shine Allah ya tsine masa albarka, sannan kuma ya fitar da shi daga cikin gidan aljanna. Don haka ina yi muku nasiha da ku ji tsoron Allah, ku daina yi wa junanku hassada da ƙyashi. Ina so ku sa a ranku cewa kowa rabansa zai samu a duniya, babu wani wanda zai ci rabon wani. Ku so junanku tsakani da Allah, ku zauna lafiya, sannan kowa ya yafe ma ɗan uwansa laifin da ya masa.
Ni wallahi ranka ya daɗe, duk abin da baban gida ya mun na yafe mishi.
Wallahi ni ma har ga Allah na yafe maka, komai ya wuce a wajena.
To alhamdulillahi, haka ake so. Saboda yafe wa juna wani ɓangare ne na ibada. Kamar yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu cewa mu ringa yi wa junanmu afuwa. Idan aka ɓata wa mutum, ana so ya yi afuwa idan an nema ya yi, ya yi. Wannan ɗabi'a ce ta manzanmu, manzan tsira, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A tarihi, mun ji yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya je garin Ta'ifa domin yi wa kafirai wa'azi su karɓi addinin Musulunci. Amma sai suka ƙaryata shi, suka jefe shi, har suka fasa masa kai, kuma suka kore shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito bayan gari, jini yana ɗiga a kansa. A take a wurin Allah ya aiko mala'ikun azaba su tambayi Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam me yake so a yi wa 'yan garin Ɗa'ifa. Amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yafe musu.
Wa ya dace wa ya samu.
Kuma yana roƙon Allah ya shirye su.
Kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta.
Daga ƙarshe mutanen garin Ɗa'ifa sai karɓi musulunci. Don haka daga yau kada in sake ji wani abu na rashin jituwa ya shiga tsakaninku.
Insha Allah ranka ya daɗe, mun yi maka alƙawarin irin wannan ba ta sake faruwa a gare mu. Insha Allah.
Masha Allah. Na ji daɗi da kuka gane kuskurenku kuma kuka yadda cewa za ku gyara. Allah ya yafe mana gabaki ɗaya.
Amin. Amin summa amin.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Sa'adatu Dahiru Ahmad. A yau mun ziyarci cibiyar Sassauci Islamic Medicine Center. Zan so malam ka gabatar mana da sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, alhamdulillah bi ni'imati, alhamdulillah bi karamati. Kamar yadda kuka sani, sunana Muktar Sa'id Tahir, shugaban cibiyar Sassauci Islamic Medicine.
To malam, za mu yi maka tambaya akan cututtuka guda biyu, da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV. Mutane suna cewa akwai maganin shi. Shin da gaske akwai maganin cuta mai karya garkuwar jiki?
To, game da cutar HIV, duk wanda ya ce maka babu maganinta, to Allah ne bai haɗa shi da maganin ba. Idan kuma ka zo cibiyarmu, bi iznillahi in dai akan cutar HIV ne, to magana ya ƙare. Maganin muna ba da shi tsawon wata 2 ake amfani da shi. Duk girman cutar a jikinka za ka rabu da ita bi iznillahi. Kafin mu baka maganin cutar, dole sai mun san kana wani mataki ne kafin mu ɗauki magani mu baka.
Idan kana Kano ne, za ka zo ofis ɗin mu gwada ka mu ga adadin cutar. Idan kuma kana wani gari ne, za mu saka ka je asibiti a gwada ka a ga adadin cutar, sai mu tura maka magani. In kuma kana Kano ne ofis ɗinmu, ko kana Nijar ne ofis ɗinmu, to za ka zo har ofis ne ka zo a gwada ka a ga adadin girman cutar a jikinka, a ɗauki magani a baka. Bari ku ga yadda magani. Wannan shine maganin cutar. Ko shekara nawa ta kai a jikinka, idan muka haɗa maka za ka rabu da cutar gaba ɗaya cikin izinin Ubangiji. In dai batun HIV ne, wannan shine maganinta. Masha Allah.
To malam, sai tambayar mu ta biyu. Muna so ka yi mana bayani akan cutar istimina'i, wato wasa da al'aura. Shin yin hakan yana kawo cutarwa ga lafiyan masu yin wasa da al'aurarsu?
Sosai ma kuwa. Shi matsalar istimina'i, masturbation kenan, masu yin wasa da gabansu, ga ɗa namiji ga kuma ‘ya mace, illa ne mai girma, illa ce babba sosai. Yana haifar da cututtuka da dama waɗanda idan muka ce za mu lissafa cututtukan da yake haifarwa, to za mu ɗau lokaci mai tsayi, amma zan faɗa muku ƙalilan daga ciki. Yana hana haihuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa, yana sa rama a jiki. Ga maza yana sa su ƙanƙancewar gaba ko saurin inzali ko fitar farin ruwa. Da ka je ka ta magunguna kala-kala ma ka ɗauka an maka sihiri ne ko sammu ko wani abu. To ba wannan matsalar ba ne, maganin istimina'i ya kamata ka nema domin ka yi flushing ɗin problem ɗin da ya haifar maka a jikinka. Idan ka zo cibiyar Sassauci, muna da maganin sabida wanda za mu haɗa maka ka yi amfani da shi ka rabu da cutar gaba ɗaya. Bari in nuna muku yadda maganin yake. Idan ya mace ne, wannan ne muke ɗauka muke bata. Shi kuma ɗa namiji yana amfani da waɗannan ne. To duk wani cutar da istimina'i ya haifar masa duk zai flushing ɗinsu gaba ɗaya da izinin Allah.
To malam, cibiyarku ta Sassauci Islamic Medicine, idan har al'umma suna buƙata su ziyarce ku, kamar ina da ina za su je domin su same ku?
To ga wanda yake Najeriya, muna cikin garin Kano a kan titin Zoo Road, daidai gidan Zoo, Maimuna Shopping Complex, saman bene, shago mai namba 36. Ga wanda yake ƙasar Nijar kuma zai same mu ne a Maraɗi, gidan ruwa, saman bene, shago mai namba 21. Yawa, insha Allah duk wanda yake waɗannan guraren zai same mu. Sannan kuma idan kana nesa irin ƙasashen waje, duk inda kake muna tura saƙonmu, ana tura shi, insha Allah yana isa cikin ƙanƙanin lokaci.
Dukkanin larurar da ta damu al'umma aka rasa yadda za a yi. Idan aka zo cibiyar Shifa'u Islamic Center za a samu waraka bi izinin domin ita ce ake wa laƙani da raba gardama.
Aminci ya ci gaba da tabbatuwa a gare ku. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center.
Waɗanda suke Najeriya da Nijar za su iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin. Waɗanda suke Kamaru, Libya za su iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye ta waɗannan lambobin. Haka zalika cibiyar Shifa'ul Medicine Islamic Center tana tura magani a duk inda kuke a duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Wannan nasara ce daga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa muke ba da magani na cutar HIV har ma ake samun waraka gabaki ɗaya a cikin sati 2.
Mutane da dama sun zo cibiyar Shifa'u Islamic Medicine Center sun karɓi maganin cutar HIV kuma dukkaninsu sun warke a tsakanin sati 2 garanti.
Ina masu fama da matsala ta HB, wato hepatitis. Hepatitis akwai type A, type B ko kuma type C. A cikinsu type B ya fi illatarwa sosai. A cikinsu kuma akwai chronic, akwai kuma crisis. Wato chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liver har ma yake kashe masa jiki, yake fitsarinsa yellow da kuma zawo gabaki ɗaya.
Ina masu fama da istimna'i, ma'ana masu biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Idan ka kalli mai aikata istimna'i, kai ka ce sihiri aka yi masa ko samu. A hankali a hankali zai riƙa nasassa, ya riƙa haifar masa da yawan mantuwa.
Istimina'i tana jawo matsala ta kankancewar gaba, tattarewar fata. Kai, idan ka kalli mai istimna'i in har bai daina ba ya kusa rasa idanuwansa. Kuma dukkaninsu akwai magungunan da muke ba da kuma a warke gabaki ɗaya daga wannan cutar insha Allah.
Ina masu fama da kankancewar gaba ko saurin inzali ko kuma rashin haihuwa.
Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyin ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Muna da magunguna barkatai Ku dai ku tuntuɓe mu dangane da magance dukkanin irin cutar da take damu.
Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanan Gidan Kaji, cikin Uwar Sauran Plaza, a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street, kafin junction ɗin Lagos House, cikin Rahama Plaza, a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello Way, a gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall, a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block, cikin AA Rano Plaza, a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso, za ku same mu a Line Canal Truwa STV, Line Rainfall de la Mort. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen Libya cikin Misrata.
Za mu zo Libya bayan sallah da sati ɗaya insha Allah, har zuwa garin Misrata. A nan ne za mu buɗe ofis ɗinmu insha Allah.
Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye.
Wannan shine akawun ɗinmu na kamfani, kuma muna tura magunguna ko a ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani daga ƙarƙashin cibiyar da take ba da ingantattun magunguna, wato cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine.
Da yawa al'umma na tambaya ta dalilin da yasa ba sa samun gamsuwa da iyalinsu. Haka kazalika ta fannin samun cikakkiyar lafiyarsu. Domin na yi riko da saƙon fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu kasance masu lafiya wajen samun damar bautar Ubangiji.
Cikin tsafta da kuma natsuwa. Hakan ya sama asali ne gurin yin dogon nazari da zurfafa tunanina ta hanyar samo wa kaina, iyalina kuma 'yan uwana, kai da ma dukkanin al'umma baki ɗaya, inda ya dace da samun dukkan magunguna, wato Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Cibiyar Al-Yusra mun zo muku da sabon albishir, musamman masu cutar HIV.
Domin yadda da magungunan cibiyar Al-Yusra, mun kawo al'umma sauƙi inda za su ba da rabin kuɗi, sai sun warke daga cutar za su ciko mana ragowar kuɗin.
Bisa yarjejeniya a rubuce, duk domin samun lafiyar.
Kada ku manta, Allah ya ce bai halicci kowace cuta ba har sai da ya saukar da maganin. Mu muke da magani, Allah shi kuma ke da waraka. Ko wani abu da al'umma suke yawan yin sa ba tare da sun san illolinsa ba.
Yana janyo bugun zuciya, da lafiyar jiki.
ya taɓa ƙwaƙwalwa Zafin tafin kafa da kasala.
Ta fanni guda yana dishashe gani da sauran fannoni. Wannan kaɗan kenan daga cikin cutar da istimina'i ke jawowa.
Bi ma'ana wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata.
Cibiyar Al-Yusra ta samu magani sahihi a kansa kuma a sha a warke cikin yardar Allah.
Muna da maganin ciwon koda, ciwon hanta da kuma cutar asma.
Masu taɓarɓarewar kasuwanci ko kuma neman aure.
Waɗanda aka yi sihiri ko kuma sammu.
Muna karyawa da izinin Ubangiji.
Masu buƙatar maganin ƙarfin mazakuta.
Na masu matsalar hadda wajen karatu ko kuma tsarin kwanci.
Ko mata masu kwantaccen ciki da kuma ciwon ido.
Ta ɓangaren gyaran jiki na mata muna bayarwa a cibiyarmu kuma a sha a warke cikin ikon Allah.
A cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Za ku samu babbar cibiyarmu a cikin garin Kano akan titin Zoo Road, daidai gadar Dangi, SKY Plaza da ke kallon Unity Bank, shago mai lamba 53.
A Sokoto birnin Shehu za ku same mu a Argungu Plaza, daidai da gidan man Ada.
A birnin Maiduguri kuma za ku same mu a Kwange Junction, makabarta Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawe FMC Junction, AU Boutique Faruk, saman Bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmad Bello a Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
A ƙasar Nijar muna garin Maradi, kudu da masallacin Jingile.
Sannan cibiyar Al-Yusra tana turo magungunanta a dukkanin inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Al-Yusra tana maraba da zuwan kowa da kowa a koda yaushe.
Sannan kama alƙawarin da na ɗauka a baya, zan zo cikin garin Nijar in ba da magani da kaina insha Allahu lokaci yayi. Bayan sallar layya da sati 2 da izinin Allah muna cikin garin Maradi muna ba da magani kan tsari na addinin Musulunci.